Ni ma na gamsu kwacewa akai, magana ta gaskiya, ni ma a raina na gamsu kwacewa akai. Kowa gani yake shi ya isa. Idan ka ce zaka ba da shawarar, baka san ma takameme wa zaka kira ka ba wa shawarar ba, domin in ka ce zaka kira mutum a waya ba zai ɗauka ba. Idan ka ce zaka je ofis ɗin mutum ka kwankwasa ya buɗe, ka faɗi saƙon da ka zo da shi ko kake ɗauke da shi, ba zai buɗe maka ba. Wanda su wa'annan masoyan da wa'annan suka ba da gudunmawa su suke irin wannan koken. To dole sai ka fito da wannan koken nasu, domin wala Allah goben an je wata kotun za a iya nasara.
Wasu suna son su sani, wai yanzu da ake magana nan, za ka koma ɓangaren Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne ko za ka tsaya wuraren Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ka ci gaba da goyawa Injiniya Abba Kabir Yusuf baya?
Ba zan iya komawa tafiyar kowa ba, kuma idan har aka tafi akan wannan tsarin ana karɓe abin da al'umma suka zaɓa, to ni gaskiya ina iya haƙura ma gaba ɗaya da harkar, ba don komai ba, domin pressure da take tana da yawa. Pressure, kowa so yake tuntuɓe ka ji wani hali ake ciki, kowa so yake tuntuɓe ka. Kai kuma idan ka cire mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ka da wanda kai za ka iya tuntuɓa kai ma ka ji halin da ake ciki.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a ci gaba da kawo muku martani daga ɓangarori daban-daban na siyasa a jihar Kano bayan hukuncin kotu. A wannan lokaci muna tare da Mustapha Naburaska, wanda wasu suka fara tunani ko suke da tambayoyi da suke ganin akwai buƙatar ya amsa a daidai wannan gaba.
Malam Zaradini, barka da warhaka.
To gashi kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta wato sanar da hukuncinta.
Wannan hukunci ne wanda bai yi wa masoya da abokan arziki daɗi ba, amma a ƙarshe dole ba mutum ba yadda zai yi, dole irin guma ya kuma ya yi addu'a, domin idan aka ce kotu hawa ɗaya, biyu, uku, dan ta farko ta yi hukunci, ba shi ne yake nuna kuma har hukuncin ƙarshe ma a haka yake ba. Wala Allah an je gaba, wala Allah a yi nasara, wala Allah an je gaban gaba ma, wala Allah a sake yin wata nasarar. Ya danganta da yanayin yadda abin ya zo, tunda abin ya zo a wani iri a kaikaice babu daɗi.
To idan an je waɗannan kotuna da ka lissafa, kai me kake hasashen zai faru?
Eh, to abin da na yi hasashe, ai ka san shi irin wannan duk wanda rai yawa daɗi ai barin mai shi ne. Daga lokacin da ɗan adam ya samu abu mai kyau, to ƙoƙari yake ya killace shi kuma ya masa riƙo mai kyau, kar ya masa riƙon sakainar kashi. Domin idan ka samu abu mai kyau kai masa riƙon sakainar kashi, to wanda yake neman irin wannan abin da ka samu fa, in shi ya fi ka samun kokara mai kyau, zai samu ya raɗa ma aka kuma ya karɓe abin da kake da shi ba tare da ka shirya ba.
Mustapha Naburaska, wani zai ce wannan magana ce da kai a dunkule, akwai buƙatar kamar ka ɗan buɗa wa mutane na jihar Kano su fahimci me kake nufi.
To, Malam Zaradini, ba wai magana ce a dunkule ba, magana ce wacce yadda na yi ta al'umma sun fahimci me nake nufi, da kuma masu kallo da masu sauraro. Duk abin da ya zama mai kyau, ƙoƙari kake ka riƙe shi da inganci. Allah ya sani, al'ummar jihar Kano sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf misali. Yau kuma an je kotu, kotu ta ce ba Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ne ba. To na farko yana da kyau da mahukunta da su wanda abin ya shafa su duba, su auna, su ga menene yasa hakan ta biyo baya. Kullum mu 'yan faɗar a gyara ne. Ni masoyi ne ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. So da duk abin da Kwankwaso yake so ina son sa. Duk abin da Kwankwaso yake so ina son sa. Ba don komai domin ni ina kishin sa kuma ina kishin jihata, jihar Kano. Amma duk abin da izo maka, ko mai daɗi ko mara daɗi, sai ka runguma a san da ya zo, ka yi addu'a, wala Allah a gaba Allah yana iya baka nasara, wala Allah a gaba Allah yana iya sawa a warware komai, a dawo ya zamanto hukuncin da aka yi na baya gaba ta warware shi.
Kana ba shi jagora shawara ne kenan ya rungumi wannan hukunci, ya miƙa misali NNPP ta miƙa mulki ga APC kenan? Ko kuwa me kake?
A ni ko ina ni ina faɗar wannan maganar ba jagora a wannan abu bayan kotun nan hawa hawa ce, akwai ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku. To ta farko ce ma ta hukunci, yanzu ake ƙoƙarin a tafi ta biyun, sannan kuma a ce mutum ya runguma, ba zai yiwu ba. Allah ya sani, kamar yadda na gaya ma ne, al'ummar jihar Kano sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, amma ga irin hukuncin da kotu ta yi ta farko. To wala Allah an je gaba kuma labari yana iya sauyawa.
Kawai abin da su wanda abin ya shafa suke da shugabanci da madafun iko ya kamata su farka su san me suke yi. Muna ba su shawara, amma ganin mu suke yi ma kamar shawarar da muke bayarwa mu ba mu kai ma matakin da za mu iya ba da wannan shawarar da za a ɗauka a bita daidai gwargwado ba. Wani in ka kira shi ma ka ba shi shawara, kiran ma ba zai ɗaga ba. Wanda suka ba da gudunmawa kuka suke kullun cewar suna so su tuntuɓi juna su ba da shawarwari na gaskiya, amma an tattoshe kofofin da duk inda masoya da abokan arziki za su iya ba da shawara. To dole irin wannan maganar sai ka fito da ita, domin su masoya suna son su ji irin abin da suke kuka da shi, a taimaka gurin isar da kukansu. Wala Allah za su iya samun sauƙi a cikin zuciyarsu, kuma za su yarda cewar gobe ana iya gyarawa a dawo a tafi uwa ɗaya uba ɗaya a cikin tsarin gwamnatin.
Kamar kana son ka ce kamar irin wani abubuwa ne da ba aka yi shi akan rashin daidai a cikin siyasar Kwankwasiya ya sa har aka waye gari ba a samu nasara a kotu ba? Ko menene?
A'a, ba wannan nake nufi ba. Ina nufin akwai masoya da abokan arziki waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin tsarin 100%. Daga lokacin da aka ce harkar shari'a ta taso, sun ta tuntuɓar mahukunta da waɗanda suke ganin za su iya kiransu su ba su shawara. Idan sun kira mutum ma ba zai ɗaga wayar ba, kowa gani yake shi ya isa. Idan ka ce zaka ba da shawarar, baka san ma takameme wa zaka kira ka ba wa shawarar ba, domin in ka ce zaka kira mutum a waya ba zai ɗauka ba. Idan ka ce zaka je ofis ɗin mutum ka kwankwasa ya buɗe ka faɗi saƙon da ka zo da shi ko kake ɗauke da shi, ba zai buɗe maka ba. Wanda su wa'annan masoyan da wa'annan suka ba da gudunmawa su suke irin wannan koken. To dole sai ka fito da wannan koken nasu, domin wala Allah gobe in an je wata kotun za a iya nasara. To a gyara, in an samu nasara a gyara irin wannan matsalolin a ɗaɗɗinke su, saboda duk wanda ka gani a tsarin Kwankwasiya ya ba da gudunmawa yana da daraja, mutum ne mai mutunci wanda yake kuma da muhimmanci a cikin tsarin, komin kankantarsa kuma komin girmansa. Don haka shi ɗan adam yana buƙatar kulawa. Wani bai buƙatar ka ɗauki ₦10 ka bashi dariya, in ya ce salamu alaikum ka ce wa alaikum salam, shi ka gama da shi, ka burge shi. To wai irin wannan kukan ne nake bayyana maka tukunna, masoya suna da irin wannan abun a cikin zuciyarsu, amma babu yadda za a ce lokaci ɗaya kotu ta ce wai ba wane ne ya ci zaɓe ba wane ba, kowaye zai ji babu daɗi a ransa in dai masoyi ne a duk inda yake, magana ta gaskiya.
To Alhaji Mustapha Naburaska, wasu suna son su sani wai yanzu da ake magana nan za ka koma ɓangaren Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne ko za ka tsaya wuraren Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ka ci gaba da goyawa Injiniya Abba Kabir Yusuf baya?
Gaskiya na farko ba zan iya komawa tafiyar kowa ba, kuma idan har aka tafi akan wannan tsarin ana karɓe abin da al'umma suka zaɓa, to ni gaskiya ina iya haƙura ma gaba ɗaya da harkar, ba don komai ba, domin pressure da take tana da yawa. Pressure, kowa so yake tuntuɓe ka ji wani hali ake ciki, kowa so yake tuntuɓe ka. Kai kuma idan ka cire mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, baka da wanda kai zaka iya tuntuɓa kai ma ka ji halin da ake ciki. To don haka dole mutum ya tsaya tsakiya. Da haka wai a bar gani wai a ce wani tsagiye nasara kuma wai zan koma inda aka yi nasara, a babu inda zan koma, zan tsaya kuma a tsakiya sai in ta addu'ar Ubangiji Allah ya kawo abin da ya fi alkhairi. Amma magana ta gaskiya, ni ba zan koma gurin kowa ba, ina nan a inda nake a tsaya tsakiya.
To ka ce an ƙwace abin da mutane suka zaɓa, kai ma ka gamsu cewa kenan an ƙwace an yi, wato baka gamsu da wannan shari'a ba kenan, koko me zaka ce?
Ni ma na gamsu kwacewa akai, magana ta gaskiya, ni ma a raina na gamsu kwacewa akai, kuma ina addu'ar Ubangiji Allah isa a dawo da Injiniya Abba Kabir Yusuf mulkin sa dan isar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba dan kuma ni na fi kallon maslahar al'umma da kuma zaman lafiyar jihar Kano. Wannan jiha ba mu da wacce tafita. Idan yau jihar Kano tana zaune lafiya, dukkan al'umma ƙasa ma kowa iya zaune lafiya. Idan an ce ba ma zaune lafiya, to ta ina abu zai yiwu? Ta ina zaka fito ka iya neman abinci? Ta ina zaka iya shiga? Ta ina zaka iya fita? Ya ilahi, magana ta gaskiya. Don haka yanzu daga lokacin da aka yi hukuncin, ka duba ga yadda al'umma suka shiga ɗimuwa, mutum biyu ma yanzu haka sun rasu, sun koma ga Allah sanadiyar wannan hukuncin da aka yi. Wasu sun jikkata suna asibitoci. To kaga wannan kamar wani abu ne a kwance aka taso shi. Shine kullum ake cewa fitina dama a kwance take, kuma Allah ya riga ya la'anci mai tada fitina. Don haka ni bana goyon bayan wannan hukunci da aka yi, ko ni ban ji daɗi ba Kotu ta ce wai Injiniya Abba Kabir Yusuf ba shi ne ya ci zaɓe. Magana ta gaskiya, idan akwai wani tasgaro ko tuntuɓe da aka yi, ni ba zai hana in fito in faɗi tuntuɓe ko tasgaro da aka yi ba. Ita gaskiya guda ɗaya ce, daga kinta sai bata. Amma har ga Allah ni ma ban ji daɗin ƙwace shugabanci da aka yi daga hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, duk da kuma akwai kotun ɗaukaka ƙara, appeal, daga appeal kuma akwai Supreme Court. Don haka kowace ana iya zuwa, wala Allah ya nasara.
To kana ba da shawara kenan, kana ba shi shawara kenan ya ɗaukaka ƙara ko dai ya mika mulki ga Dr. Gawuna?
Eh, ni ba ina ba da shawara gaskiya akan ya ɗaukaka ƙara, tunda ai an ce bin haƙi gaskiya ne, sai in ka je ƙarshe kaga ka gaza, to a nan kuma sai ka baro Allah ya ikonsa. Dan ya ɗauka ƙara ba laifi ba ne ba.
Wasu suna cewa shine suna fargabar wannan ɗaukaka ƙarar da shi Gwamna Abba Kabiru Yusuf zai yi, za a amfani da kuɗin gwamnatin jihar Kano a je a zuba su a kotun koli da wurin shigar da shari'a. Ya me za ka ce ga masu wannan fargaba da zargi?
Malam Zaharaddini, al'ummar da suke cikin fargaba akan ɗaukaka ƙara su daina yin fargaba. Idan suka je gaba, wala Allah a yi nasara, domin harkar akwai lauje cikin naɗi. Kuma akwai magana, amma idan lokacin ta yayi za a fito da ita. Amma dai ɗaukaka ƙarar zai taimaka wurin warware wasu ɗan abubuwa da aka binne a ƙasa, sannan kuma ana iya yin nasara. Kaga kenan masoya suna iya yin murna da shauƙi da kuma farin ciki, domin mun san wani abu daidai gwargwado gaskiya.
Mustapha Naburaska, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu, duk da cewa wannan lokacin network bai ba mu haɗin kai yadda ya saba ba. Muna godiya.
Ni ma DW Hausa ina godiya da fatan alheri.